المفلحين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 143. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Yana daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu su shine dabbobin gida. Allah ya hore mana su, mu sarrafa su yadda muke buƙata. Idan ba don horewa na Allah ba, sarrafa waɗannan dabbobi ba zai yiwu ba. Hamulatan, wadda za a ɗauki kaya a hau, a ɗauki kaya a kansa kamar raƙumi. Wa farshen, da kuma ƙananan dabbobi wadda za ku yanka ku yi bukatunku, ku samu madara tattare da su, ku samu ni'imomi na rayuwa tattare da waɗannan dabbobin ni'ima, ku amfana da fatunsu, ku amfana da gashinsu, ku amfana da namansu, ku amfana da madararsu. Duka wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu shi. Allah ya cancanta mu yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi. Kulu mimma razaqakumullahu, Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi, wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaytan. Ma'ana duk abin da kuma Allah ya haramta kar ku bi wannan hanya. Duk abin da Allah ya yi muku iyaka kar ku tsallake iyakokin Allah. Abinda kuma Allah bai haramta ba kar ku haramta ma kanku. Abinda Allah ya haramta kar ku halatta wa kanku. Innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce shaidan maƙiyi ne mabayyani gare ku. Duk lokacin da shaidan zai shirya wani abu, to zai shirya maka wani abu ne irin na adawa. Duk lokacin da shaidan zai shirya maka wani abu, zai shirya maka wani abu ne irin na kiyayya. Amma lokacin da zai zo maka da abun, zai zo maka da abun ta fiska na ƙayatarwa da burgewa. Ba don komai ba sai don ya ɗauki hankalinka zuwa ga abun da zai cutar da kai. Ayoyi ne da yawa a cikin Alƙur'ani inda Allah ke maimaita shaidan maƙiyinku ne, shaidan maƙiyinku ne, shaidan maƙiyinku ne. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaidan. Duk wata hanya in aka nuna maka aka ce hanya ce ba kyau, kar ka rudu da duk abin da ke tattare da ita na jin daɗi ko walwala ko kwanciyar hankali. A'a, duk waɗannan abubuwan ba abu ne da za su tabbata gare ka ba.
Ba abu ne da da su samu gare ka ba, cutarwansu ya ɗara amfaninsu yawa gare ka. Jama'a mun fahimta? Allah ce karku bi hanyoyin shaidan, maƙiyi ne gare ku. Idan aka ce abu kaza hanya ce ta shaidan, ka nisance ta, ba abin da zai faru da kai sanadiyar bin wannan hanyar, wallahi in ba taɓewa ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka gansu a rayuwa, kai kana ganin kamar jin daɗi ne, kamar walwala ne, wahala ce a duniya, wahala ce a lahira, amma shaidan ne ya zo da ita ta fiskar da kai zai ƙayatar da kai. Jama'a mun fahimta? To Allah kuma yana son ka, Allahu waliyul ladina amanu, Allah na son ka, Allah na ƙaunar ka, shi kuma sai ya nuna maka abin da ya dace. Shi yasa wanda ya fi kowa wahala a rayuwa duniya da lahira shine wanda in abu ya mishi daɗi to abun mai daɗi ne, in abu bai mishi daɗi ba kuma abin ba mai amfani ba ne. A'a, sau da yawa abu zai zo ba daɗi lokacin da za ka fuskance shi, amma na ɗauke da alkhairai da yawa. Akwai abin da kuma da daɗi da kwanciyar hankali lokacin da za ka fuskance shi, amma abin da zai biyo baya shine takaici da bakin ciki. To mai hankali haka haka ba yadda za a yi, ba yadda za a yi kina matar aure wani ya ce yana son ki, ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba ne. Waɗansu damammaki da kike da shi a rayuwa yake so ya yi amfani da wannan damar, amma so ƙarya ne, so ƙarya ne. Ba a taɓa masoyinki ya zo miki da aure a kanki ba, ba zai yiwu ba. Ba masoyi ba ne, ba masoyi ba ne. Kun fahimta? Yadda shaidan zai zo maka ta fiskar da zai gamsar da kai, haka wannan zai zo maka. Me yasa Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min auladikum wa azwajikum aduwwan lakum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inna min azwajikum wa auladikum, wani sashi na matanku da ƴaƴanku, aduwwan lakum, Allah ya ce makiyanku ne, fahadharuhum, ku yi taka tsantsan da su. Ɗanka ne sai ya kai ka wuta, matarka ce sai ta kai ka wuta. Kar don mutum na zuwa da abin da kake so shikenan ka ɗauka shine masoyi. Kar ka ɗauka haka ne. Zai iya zuwa ta hanyar da zai jefa rayuwarka a cikin fitinar duniya, ya jefa rayuwarka a cikin fitinar lahira. Saboda haka ita kanta soyayyan sai da lura. Akwai wadda rayuwanki zai lalata duniya da lahira, ya shafe tarihinki na alkhairi, ya kuma ɓata miki rayuwarki a lahira. Kalle su suna da daɗi wajen mu'amalantansu, amma fitina ce. Idan da wani zai ɗauke ka aiki a matsayinka na lebura, kana kafinta ko makaniki ko duk abin da kake na sana'a, a harkar da za ku yi na wannan sana'an za ka gyara mai mota ko za sai ka cuce shi 5,000, wannan 5,000 ɗin zai hana ka kwanciyan kabari. Yanzu wannan 5,000 da ka cuce shi alkhairi ne? Ba alkhairi ba ne. To yau za mu tashi a farkon aya ta 143. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج.
Na'am.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Allahu akbar.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce thamaniyata azwaj, waɗannan dabbobin ni'ima Allah ya ce nau'i ne guda takwas. Ba ayar mu ta baya wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Allah ce thamaniyata azwaj, nau'o'i ne guda takwas. Minad da'an isnaini wa minal ma'az isnain. Ɓangaren tumaki nau'i biyu, ɓangaren awaki nau'i biyu, da rago da tinkiya, da taure da akuya. Allah sai ya ce qul azzakaraini harrama amil unsayin. Allah ya ce ka tambaye su, mazan Allah ya haramta a ci amil unsayin ko matan? Da akuya da tinkiya ne Allah ya haramta ko rago da shi taure din? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko abin da cikin waɗannan nau'i biyu ya ƙunsa, abin da yake cikin sun shine Allah ya haramta. Allah sai ce nabbi'uni bi ilmin. Allah ya ce ku mun bayani na ilimi. Allahu akbar. Thamaniyata azwaj, Allah ya ce nau'o'i ne guda takwas. Yanzu ba sun yi maganganu akan waɗannan dabbobi ba? Sun faɗi duk abin da suke so su faɗa na son zuciya. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun. Suka ce waɗannan dabbobin da waɗannan kayan gona hijrun, haramun ne wani ya taɓa. La yat'amuha illa man nasha'u, yayi amfani da su. Jama'a kuna ji? Gaba suka ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al'an'ami khalisatan lidhukurina wa muharramun ala azwajina. Suka ce waɗannan dabbobi nan ma aka ware waɗansu, aka ce maza ne kawai za su yi amfani da shi, haramun ne mata su yi amfani da shi. Wa in yakun maitatan, amma idan sun mutu sun zama mushe, fa hum fihi shuraka, maza da mata da a haɗu a yi amfani da shi. Gaba Allah ya sake cewa kad kasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin, kuma suka zo suka sake shirya wa mutane cewa a aihuwan ƴaƴa mata a'a matsala ne, bayi da amfani, suka yi ta kashe ƴaƴansu. Wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Allah ya ce abokan tarayyansu, shedanunsu suka tsara musu, suka zayyana musu kashe ƴaƴansu. Kuna fahimta? Allah sai ya ce to duk wannan bayanin da aka yi, nabbi'uni bi ilmin. Allah ya ce a zo da ilimi cikin wannan labari. Idan ka ɗauki wannan ƙa'ida, ba za a taɓa canza ma tunani a bautar da kai ba. Duk abin da aka zo da shi, a fito da ilimin da yake ciki. Alhaji Aliyu, kar ka yadda wani kawai ya je research ɗinsa ya zo ya canza ma tunani. Research ɗin a fito da ilimin da yake cikinsa. Haka Allah ya ce a Qur'ani. Sai ce qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da attaura ku sa yatsan mu ku nuna mana inda Allah ya faɗi abu. Kuna fahimta? Da yawa rayuwarmu yau an wayi gari duk wani abu da yake burge ka babu abun ƙasan nan a ciki. Duk abin da yake burge ka yana wata ƙasa. Yare kawai muna da yarurruka a ƙasar nan sun fi guda 200. Duk yarurrukan ƙasan ba yaren da yake burge ka. Duk yaren da zai burge ka na ƙasar waje. Ka san canza ma tunani aka yi? Kai ne baka sani ba.
Idan da yau mutum zai yi aure ya yi walima, ya kawo zoɓo ko kunun tsamiya ko ya kawo tsumi wajen waliman, ƙauyanci ne, ƙauyanci ne. To amma idan za a bi abun bisa ilimi, shi lemon kwalban da me ya fi zoɓo? Ɗanɗanonsa ya fi shi daɗi? A harkar kiwon lafiya ya fi shi amfani a jiki? Saboda haka idan kana ganin wani abu da aka zo ma da shi, abin a fasa shi, Allah ya ce a fito da ilimi a cikinsa, za ka gane waye waye. Amma duk abin da aka zo kawai wani ne zai je research ɗinsa ya shiryo abin da ya shiryo, kawai ya zo ya muku bayani. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To sun ware waɗannan dabbobin sun yi bayani a kansu, sun ware waɗannan dabbobin sun yi bayani a kansu. Wa an'amun la yadhkuruna ismallaha ko Allah alaihi, ga waɗannan su ba a ambaton Allah akai, waɗannan ba a hawa kansu. Allah ya ce duk mun ji, a zo a fitar da ilimi. Duk lokacin da aka zo bayani, a fi da ilimi a cikin bayani. Ni kuna fahimta? Misalin da zan baku, kamar wani gari ne, sai yawan mutuwan aure yayi yawa a garin. Aƙalla kowane wata ana samun mutuwan aure guda 10 ko 20 a garin. To shikenan, masu kayan mata da maganin mata sai aka shiga garin, aka dinga sai da magunguna, daga ni sai kai, daga menene aka yi ta sayarwa. To abinda ake so a gane, wannan maganin na da amfani ko bayi da shi, mutuwan aure ya ragu. Idan aka sake buga lissafi, sai aka ga aure 10 da yake mutuwa kowane watan nan har yanzu fa yana mutuwan, me amfanin wannan maganin? Kun gane magana? Allah ya ce duk lokacin da aka zo maka da wani abu, a fito da ilimin. Cewa suka yi auren yarinya kafin shekara 18 na kawo yoyon fitsari, a sauke abin a ƙasa a gani. Masu yoyon fitsarin a haɗa su, a ware waɗanda aka yi auren su kafin 18 su guda nawa ne, tsoffin mata masu yawan aihuwa guda nawa ne. Nan ne za a gane maganan gaskiya ne ko ƙarya ne. Inda aure kafin shekara 18 yana haifar da yoyon fitsari, duk iyaye da suka yi aure shekara da shekarun nan ai duk masu yoyon fitsari ne. Haka ne ko baka ba? To karka yadda kawai wani ya je ya zo da bincikensa ko wani bayaninsa kawai don kana kallonsa shi wane ne, ya zo ya canza ma tunani. Duk abin da ya zo da shi, a ajiye abun a ƙasa. Allah ya ce a fito da ilimin da ke ciki. Saboda haka a je a ɗebo mata da ake kula da su masu yoyon fitsari su 20, to a ƙirga a cikin 20 ɗin nawa ne waɗanda aka musu aure kafin 18 suke yoyon fitsari, nawa ne ba haka ba. Abun za a gane maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Matsalar yoyon fitsari yana alaƙa, bayan sauran nau'ukan cututtuka, yana alaƙa da ƙwarin mace ko rashin ƙosawanta. Wata a shekara 14, 15 sai ta haifi 'yan biyu lafiya kalau. Wata kuma ta kai 18 ɗin, yanayin halittanta ba za ta iya aihuwan ba sai a cikin kunci. Saboda haka na alaka da yaya take, ba kawai shekarun ake kallo ba. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce to duk wannan bayanin da kuka yi, Allah ya ce a zo da ilimin da yake ciki. Ni kun gane magana? Saboda karka yadda wani kawai ya zo ya ce ya zo ya yi wani bincike, ya zo ya canza maka tunaninka. A'a, in an gama a zo a fasa abun a ƙasa, a nuna muku shi a ilmance. Haka ne ko ba haka ba? Idan itaciya ce aka ce tana, a zo a dasa ta, ba shi kenan ba? Idan aka ga abin da yake tattare da ita, kaga wannan ya gaskata abin da bincike akan ta ya tabbata. Jama'a, mun fahimta? To Allah sai ya ce samaniyata azwaj min ad-da'an isnain, awaki, tumaki nau'i biyu, akwai rago, akwai tinkiya. Wa minal ma'az isnain, akwai taure, akwai akuya. Qul, Allah sai ya ce azzakaraini harrama amil unsayin. To ku gaya mana, a cikin su hudun nan, mazan ne Allah ya haramta ai a ci ko kuma matan? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin. Idan suka ce mazan, sai a ce to hukuncin ku kuma ya hada hadda mata.
Kun gane? Idan suka ce mata, sai a ce hukuncin ku ya hada hadda maza. Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko kuma abin da cikin matan ya kunsa na 'ya'ya. In sun ce eh, sai a ce to ai a cikin akwai maza akwai mata. Allah sai ya ce nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari da ilimi. Ai kun ji ka'idar ko? Nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari da ilimi, in kuntum sadiqin, in abin da kuke faɗa gaskiya ne. Wa minal ibil ithnain, Allah ya ce haka nan raƙuma su ma su biyu, akwai raƙumi akwai taguwa. Wa minal baqar ithnain, akwai sa akwai saniya ko? Su ma su hudu kenan, wayannan biyu waɗannan biyu. Kul, Allah ya ce azzakaraini harrama amil unsayin, su ma mazan ne Allah ya haramta ko matan? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko kuma abin da cikin matan ya kunsa, abin da suka ɗauka na juna biyu shine Allah ya haramta. Allah ya ce ku fayyace mana bayanin daki-daki domin mu gane. Ni kun fahimta ko? Da haka suka canza tunanin wa'yancan mutane a lokacin jahiliya, da wannan kuma doctor aka canza tunanin mutanen mu. Suka zo suka ce musu haihuwan 'ya'ya mata kawai ɗawainiya ne, shirme. Haka kawai da yake jahiliya ne suka yi ta kashe 'ya'yansu. A'a, ai ajiye abin za a yi a ƙasa. Shin haihuwan mazan da me yafi matan? Sai a bi gida-gida. Duk gida 10 da ka samu uba na da ciwon kai, za ka samu kaso 7 maza ne suke bashi ciwon kai. Saboda kenan kaga in kana da wancan tunanin sai ka ajiye, jahiliya ce. Da namiji da mace duka masu albarka ake buƙata. Ni kuna fahimta? Kai a anguwanku waye ka sani don ya haifi 'ya'ya maza biyar ko shida ko bakwai suka ce baba zauna abinka, za mu riƙe ma gidanka? Ina ne gidan? Ina ne gidan? Yadda suke zuwa gona haka ubansu yake zuwa gona har ya mutu. Ka je makarantu yanzu, in ka ji an ce za a yaye mahaddata Alƙur'ani 10, to insha Allah za ka samu shida ko bakwai 'yan mata ne, uku ne maza. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe kenan kaga wancan labarin shiririta ne kawai, babu ilimi a cikinsa, kawai kai ma an cusa maka ne. Babu ilimi a cikinsa, kawai an cusa maka aihuwan ya mace kaza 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 ne, kawai kai ma ya kama kwakwalwarka. Amma inda za a baje abin a ƙasa a kalle shi, za ka ga tunaninka na ƙin ya macen ba haka yake a ilmance ba. Ni muna fahimta? Uba zai gama ɗawainiyarsa da yaro kaf, daga ran da ya samu aiki ya fara ɗaukan albashi, sai ka ji ya je ya kama haya a Tambari. Haka ne? A to daga lokacin da ɗanka ya je ya kama haya a can wata anguwa, ai ka san kun rabu. Ana nan sati ɗaya, biyu, uku, wata ran sai kai wata 3 ba ku haɗa ido da shi ba. Yadda kai ta jele da shi a makaranta, haka shi ma za gamu da ɗansa ya ɗauke shi ya sa shi a mota zai kai shi makaranta. A ba haka ba ne. Kawai yaro Allah ya baka mai albarka, namiji ne ko mace. In ka samu mai albarka magana ya kare. Amma cewa baka son abu kaza, baka son abu kaza, tunani ne na jahiliya aka zo aka jefa maka, kai ma ka ɗauka ka ci gaba da amfani da shi ba tare da ilimi a cikin abin da aka bakan ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa minal iblis nain wa minal bakar nain. Raƙumi mace da miji, saniya mace da miji, sa mace da miji. Qul azza idh wasakumullahu bihadha, da Allah ya muku wannan wasiya. Kuna nan Allah ya faɗa a ina? Ka zo kana ware mishi dabbobi kana cewa kaza bai halatta ba, kaza ayi kaza, kaza ayi kaza, kaza ayi kaza. Allah ce kuna nan ne a wajen da Allah ya muku wasiya da wannan abun, ya ce muku ku je ku riƙe wannan hanyar ita ce tafarki. Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Allah ya ce shin waye fi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Ba azzalimi kamar wanda zai jingina ma Allah ƙarya. Lidillan nasu bi ghairi ilmin, don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Ina kun fahimta? Ka dinga muhimmantar da abin da ya zo ta hanyar ilimi. Akwai bambanci tsakanin abin da tsuran labari ne Akwai bambanci tsakanin abin da labari ne zalla da kuma labarin da ke ɗauke da ilimi. Allah ya ce don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al zalimin. Allah bai shiryas da mutanen da suke azzalumai. To sai Allah ya ce:
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Qul, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba cikin abin da aka mun wahayinsa na Alqur'ani da sunna, muharraman ala ta'imin yat'amuhu, wani abu da aka haramta wa mai ci da zai sa a bakinsa ya ci, illa an yakuna maitatan, sai in abun mushe ne. Allah ya haramta mushe, Allah ya haramta mushe. Ai kun fahimci abubuwan da suka haramta. To Allah sai ce duk ƙarya ne. Abinda Allah ya haramta, illa an yakuna maitatan, sai in abin mushe ne, au daman masfuhan, ko kuma jini mai kwalala lokacin da aka yanka dabba, au lahama khinzir, ko naman alade. Fa innahu rijisun, Allah ya ce naman alade, Allah ya ce ƙazanta ne, najasa ce. E, duk wanda zai dinga mu'amala da irin wannan naman na ababen da Allah ya haramta, irin su mushe, su alade, su kare da ire-iren sunan, to za ka samu hatta ɗabi'arsa tana canzawa. Kamar mai shan giya ne. Ba malam mashayin giya. Yana daga cikin abun da ke rikita mana al'amuran ƙasarmu da al'ummarmu. Kun fahimta? Sai a ɗauki wani waje a ce ya riƙe. Lokacin da ya sha giya ya bugu, a cikin buguwan zai tsara abin da zai yi. Zai zo muku da alkhairi? Ba zai zo da alkhairi. Ai ɗan giya ba a mitin da shi. Eh, to haka ne mutum ya je ci naman aladensa, ya je ci naman karensa, ya sha giyansa, sai a zuwa ce kuma zai muku wani abin arziki. A'a. A'a. Eh. Aw daman masfuhan aw lahama khinzirin fa innahu rijsun, kazanta ne. Aw fiskan uhilla li ghairillah, ko abin da aka fita a hanya, ma'ana abin da yake fasikanci ne wadda aka fita a tsarin shari'a, shine abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Li ghairillahi bihi, abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Faman turra, Allah ce to amma wadda ya shiga halin kakani kai, ba larura ta shigo ba, ghaira bagin, wadda ba shishigi yayi ba, ba son a ɗana ba ne ya sa ya ci, wala adin, ba wuce gona da iri ba, fa inna Allah gafurur rahim. Allah ce idan larura ce ta taso, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Kenan wadda ya ci a bisa darura, ba kuma ya ci ne bisa wuce iyaka ba, to Allah ya gafarta mishi. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce:
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Fa in kadzabuka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Wa alal ladhina hadu, Allah ya ce kan waɗanda suke Yahudawa, haramna alaihim kulli dhi zufrin. Allah ce mun haramta musu duk abin da yake da kofato, dabbar da ba yatsu take da shi a buɗe ba. Allah ce sai muka haramta musu dukkan irin waɗannan dabbobi. Wa minal baƙari, Allah ya ce ɓangaren shanu, wal ganami, da sauran dabbobi ƙanana, awaki da tumaki, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsan waɗannan dabbobi, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abin da ya makale a ƙashin bayansu, a gadon bayansu, awil hawaya, ko abin da ya makale a jikin kayan ciki, aw makhtalata bi azmin, ko kitsan da ya cakuɗa ya makale a jikin kashi. Zalika jazainahum bi bagihim. Allah ce mun yi musu wannan sakamakon ne saboda zaluncin su, wa inna lasadiqun. Allah ce kuma da gaske muke. Shi ba Yahudi ba a taɓa samun wani kangararre da ya kangare ma Allah irin ba Yahudi ba. Ɗaya daga cikin hanyoyinsa shine ɓatar da bayin Allah da kuma faɗa da Allah da annabawan Allah. Sun kashe annabawan Allah birjik. Sannan abin da suka ɗauka ma kansu shine ya yadda su dulmuyar da bayin Allah, su ɓatar da bayin Allah. Allah ya ce da yawa waɗannan ahalul kitabi burinsu su mai da kuruwa bayan kun yi imani. Me yasa? Allah ya ce hasada, hasada, hasadan min indi anfusi, hasada. Shi yasa a suratul Nisa'i Allah yake cewa wa alal ladina hadu ne ko fa bi zulmin min alladhina hadu.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda tsaban zalincin Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Allah ce muka haramta musu daɗaɗan abinci wadda aka halatta musu. Idan aka je aka yi wani dina aka saba ma Allah, to duk abincin da aka ci a dinan Allah sai ce haramun ne a sake amfani da shi. Ai shine annabi ya roƙa mana, rabbana wala tuhammil alaina isran kama ko isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Saboda haka in aka ci dabbobi kaza, Allah sai ya haramta waɗannan dabbobin. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda tsaban zalincin Yahudawa, haramna alaihim, muka haramta musu tayyibatin, daɗaɗan abinci, uhillat lahum, wadda an halatta musu a farkon al'amari. Jama'a mun fahimta? To shi Allah babu ta inda ba zai kama bawa ba. Yanzu kana ganin abincin gashi nan, e su idan suka saba ma Allah sai a ce wannan abincin haramun ne. Idan kuka saba ma Allah, ko Allah in yana so abincin sai ya dawo yana cutar da ku. Ba shi kenan ba? To Allah sai ya haramta musu cin duk wata dabba da take da kofato, duk wani kitse na dabba. In banda waɗannan wurare da Allah ya ambata, ma hamalat zuhuruhuma, abin da bayansu yake ɗauke da shi, kitsan da yake gadon bayansu, awil hawaya, ko wadda yake cikin kayan ciki, aw maktalata bi azmin, ko wadda ya cakuɗa ya makale a jikin kashi. Allah ya ce mun musu wannan sakamakon na bi bagihim, saboda zaluncinsu. Jama'a mun fahimta? To irin waɗannan miyagun al'adu su kuma su suka zo suka ɗora mutanenmu a kai. Ina so ‘yan uwa masu albarka, watan mu zam wayayyu, mu zam wayayyu. Kar kawai a dinga ɗora tunaninka saboda rashin wayewanka akan abubuwan da zai cuce ka. Jama'a mun fahimta? Mu ne kawai za a je a fito mana da mashin, a yi ta yayi, a yi ta yayi, a yi ta yayi. Sai a ci wannan mashin ɗin 800,000, amma ga nan irinsa na 300,000. Sai ka ce sai ka sayi na 800,000. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka gane me bambancin su. Haka ne ko ba haka ba? Wayayye haka yake yi. Karko ya fi shi, me ya fi shi? Su inda suka ci gaba a musu irin wannan yayi yayi.
Idan kun gama wannan, sai a sake fito da wani. In an gama wannan, sai a sake fito da wani. In an gama wannan, sai a sake fito da wani. Yanzu ka duba tsarin bukukuwa da ake yi, duk kwaikwayon Turawa ne ya kawo shi. Yau bai fi sati ba, yau bai fi sati ba, aka nuna mana wani dinner ne ko me da aka yi. Wallahi uban shi ya haifi 'yar, suka zo kan fulo da 'yar suna rawa. Musulmi, uwa da uba, da 'yarsa fa da ya haifa, yana riƙe da hannunta suna rawa, ubanta da ya haife ta, a cikin taron jama'a. Ba kwaikwayon Turawa ba ne? Ya isa ya ce ya ga ubansa ko sarkin garinsu yana wannan abu? 'Yarsa da ya haifa, kaya na tsiraici. Abin haushin kuma in sun zo da su yi wannan abin, sai ya sa babbar riga. Ai tun da Turanci za a yi. Eh, daddy, sai ka sa ɗan gajeren wandonka. Haka ne, ka fito a Turawan sosai. Amma mutum ka shekara 60, 60 kana rayuwa a irin Bauchi ko Kano ko Gombe ko Yobe, wayannan garuruwa, shekaranka 60 ka je fulo kana rawa da 'yarka? A al'adance ba a addinance ba, abin ya dace? A al'adance ba a addinance ba, ya dace? To wannan fa shine wayewa. Yanzu duk kwalkwale boko da kake yi, doctor, wallahi suna ma kallon baka waye ba. Eh, su ba ruwansu. Amma yanzu inda za a zo irin waɗannan abubuwan a kanka, to an san kai kai ne. Saboda haka ba karatun bokon ne suke auna shi da wayewa ba. A'a, wannan rashin kunyan shine suke auna shi da wayewa. Ko 'yar tallace ta ajiye tallantin ta je ta fara wannan fitsarin, wayayyiya ce. Haka ne. Aba kana ustaz, a ganka da ɗan ɗigaggen wandonka, ai ko haɗe boko kai har yanzu baka waye ba ne. Ya za ci ai ustaz ne. Yanzu dai ga nan aramma yadda shi ma yake cin bokon nan, a tafi course go kaza, a je ina ne, an yi course an dawo. Yanzu duk suna mishi kallon bai waye ba. Saboda me? Saboda ba zai yi irin waɗannan abubuwan ba. Amma yanzu ran da za a yi wani ɗan peaceful demonstration da zai ɗauki kwali ya je bakin titi ya tsaya ya riƙe, a za a ce a to waɗannan sun san 'yancin kansu. Eh, sun san 'yancin kansu. Eh, sun san 'yancin kansu. Kar ka yadda ka zama daƙiƙi haka kawai, waɗansu su dinga shiryo tunaninsu, su zo suna baku kuna karɓa. Al'adunsu bai fi al'adunku kyau da mutunci ba. Al'adunku bai fi al'adunsu karɓuwa ba. Addininka shakundum ne, ba abin da rayuwa take ɗauke da shi wadda addininka bai ce wani abu akai ba. Babu. Kai baka bukatan aro, musulmi bayi da bukatan aro. Musulmi bayi da bukatan aro. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi biki, akan abin da ya shafi kaza, duk irin waɗannan abubuwan a tsarin musulunci kuma mai ƙayatarwa. So kar ka yadda kawai wani kawai ya zo haka kawai ya mai da kai baka san me kake yi ba, ya ɗauko wani tunani ya zo ya sa maka. Shikenan kawai kuɗi ba yu a je a yi ta yi. Me amfaninsa? Me ribarsa? Ka kalla me faɗuwarsa? Me abin da za ka amfana? To yana daga cikin sharrin Yahudawa. Ai wannan ayan da aran mai karanta, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai ce wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da toshe hanyar Allah. Duk hanyar da za a bi Allah, to za su je su yi road block. In aka samu jahili ko wani mai ƙaramin tunani, shikenan sai a tsare shi abun, sai su bashi abin da za su bashi, to shi ya ishe shi. Gobe ko jibi mai amfanin sai ya dinga mishi kallon ba ƙauye ne. Gaba sai Allah ce wa akzihimur riba, da cin riba.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للظالمين منهم عذابا أليما.
Wa akzihimur riba, da cin riba, to shi mana daga cikin tsarin da ake so kowa sai ya hau kai. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyan mutane ba gaira babu dalili.
A bisa ƙarya. Duk wannan cin hanci da rashawa da sauransu su suke ɗora mutanenmu a kai. Duk wannan cin hanci da rashawa da sauransu, da ƙarfi da yaji, da ƙarfi da yaji za a bi hanyar da za a saɗaɗo da kai, in ba bisa kariyar Allah ba sai sun tsunduma ka a ciki. To shi kenan, ka lalace, ka lalace, rayuwarka ta tafi ba albarka, rayuwarka ta tafi ba albarka. Duk wanda zai ci riba, wanda zai ci irin waɗannan dukiyoyi na rashawa da sauransu, ba dama rayuwarsa ta yi albarka. To dai abin da waɗannan ayoyi suke isar mana na saƙo shine, wato shi musulmi ya kauce ma tunanin da za a kawo mishi babu dalili ba ilimi a ciki, a ɗora shi a kai yana karɓa. Ka zama wayayye, ka zama ka san me kake yi. Duk abin da za a baka a tunanance, duk abin da za a baka a tunanance, ya zama ka gano akwai ilimi a cikinsa. Kar kawai a ce tunanin wani ne ya zo ya ɗora ku a kai. Jama'a mun fahimta? Kuma ka ɗauka wannan ɗin shine wayewa. Wataƙil kuma ka samu abin da aka ɗora ka akan shi ba haka ba yake yi ba, ya ɗora ka ne kawai akan tunanin domin ya bautar da kai. Jama'a mun fahimta? Shi musulmi yana zama a waye. Allah ya ce wa absirhum fasawfa yubsirun. Ka wayar musu da kai, da sannu da su waye. Shi yasa yanzu ai gashi an gaya mana Yahudawa. To ka duba Alqur'ani, idan aka samu tangarda, misali Annabi Nuhu da ɗansa, Allah sai kawo ya baka labari. Annabi Nuhu da matarsa, Annabi Lut da matarsa, sai a zo a baka labari. Annabi Ibrahim da babansa, sai a zo a baka labari. Wato ku lura, ba abin ya taƙaita akan Yahudu ba ne kawai. Duk wani abu da zaka ɗauki darasi a wayar ma da kai, ko a gidanku abin ya faru, Allah sai tsinkayar da kai. Sai a nuna maka abu kaza ga yadda yake. Duk wannan shine dalilin da yasa aka yi ta ba mu kissoshin al'ummomin da suka shuɗe. Wani kissan shekaru ne dubbai. Idan ba darasin da zaka ɗauka a cikin, me amfanin a gaya maka? Babu. Amma duk lokacin da kaga an zo an isar maka da saƙon, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai shi. To jama'a, in kana da wannan, don me zaka bar wani haka kawai zai canza ma tunaninka? A nuna maka hulan da kake sawa hula ce ta ƙauyanci, ga ta wayewa. A nuna maka rigan da kake sawa riga ce ta ƙauyanci, ga ta wayewa. A nuna maka abincin da kake ci, har fa abinci, in ba irin abincinsu kake ci ba, ma'ana in ba irin yanayin cin abincinsu kake ci ba, kun fahimta? Shi ma ƙauyanci ne. Inda za ka kawo abincin ka sa hannu, shi ma ƙauyanci ne. Dole ka riƙe cokali ɗaya a hagu, ɗaya a dama. Kuma in an yanka da dama da hagun za a ɗauka a sa a baki. Don sun ga kana haka ka waye. Inda za a kawo abincin kai ka sa hannu a cikin naka, ƙauyanci ne. To kai kuma sai ka ɗauka ƙauyanci ne, shikenan ka tafi da shi a ƙauyanci ne, ba tare da akwai ilimi a cikinsa ba. In an ce zai cutar ne ko akwai ƙauyanci a ciki, sai amma bayani, gamsasshen bayani wadda za a fito da ilimin abin da ake gaya maka a cikinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Saboda haka musulmi haka yake rayuwa, haka sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka rayu. Tun ana musu, duniya tana musu kallon ba wayayyu ba ne, sai suka fahimci fa shara kawai suke yi wa duniya. Duk inda suka isa sai sun yi mamaya. Waɗanda suke ganin sun wayan sai a wayar musu da kai. To daga nan sai aka fahimci hanyar da za a bi shine a kange addinin, a bi wata hanya da za a toshe musulmai ga barin addininsu. Duk ta wannan aka zo da irin waɗannan hanyoyi. Ba addini ba, ko rayuwarka, noman rayuwa wannan da kake, kar ka yadda ka sa wasa a cikin, kar ka yadda ka sa wasa a cikin. Makiya suna nan suna shirye Suna farautan kwakwalen mutane domin canza musu tunani. To duk waɗannan labarai da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, ya ba mu ne akan abin da ya faru a jahiliya, irin hukunce-hukunce da suka yi na zalunci, irin hukunce-hukunce da suka yi babu gaira babu dalili. Allah ya warware hukuncin, ya soke, ya nuna mana cewa ba ilimi, ma'ana ba abu mai amfani a cikin hukuncin. Kawai son zuciya ne aka gina, aka ɗora mutane a kansa, aka yi ta tafiya da su don abatar da su. To ashe abin ba ya tsaya a can ba ne, har yau har gobe in Allah ya ja kwananka, duk abin da aka zo da shi ka tsaya ka yi nazari a kansa, ka tsaya ka yi nazari a kansa. Allah ya ce fa in kazzabuka, idan sun karyata ka, fa ka ce musu rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku mai rahama ne yalwatatta, rahamansa ta yalwaci komai, wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, rahamarka Allah ta yalwaci komai, iliminka ya yalwaci komai. In kun ki, to kinkun, in kun ƙaryata, ƙaryatawankun ai ba zai hana rahamar Allah ta shafi wadda suka gaskata ba. Duk yadda mutum ya so ya tare wani abu, ya tare rahamar Allah ne gabarinka? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce fa in kadzabuka, to idan sun karyata ka, fa ka ce musu rabbukum, Ubangijinku, zu rahmatin wasi'a, ma'abucin rahama ce yalwatatta, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, ba wadda ya isa ya maida azabarsa akan mutane mujrimai masu laifi. In dai har kun karyata, to ku sani ba kuma wadda ya isa in Allah zai azabtar da ku ya maida azabar ya ce ba za ta haura kanku ba, babu wadda ya isa. Jama'a mun fahimta? So ya zama abubuwan da muke karantawa cikin Alkur'ani da sunna wato suna zama mana darussa. Kar ka zama wato kawai labari kake ji kamar yadda kake jin labarai da ake a rediyo ko a TV. Wato ya zama abubuwan da ake kissanta maka, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin da muke kissanta muku a cikin Alkur'ani akwai darussa, izna, ababan ɗaukan wa'azi li ulil albab. Allah ya ce ga masu hankali. Saboda haka musulmi ya lura meye wayewa, ya lura meye tunani, tunanin da aka zo da shi don a mamaye shi, meye tunani, tunanin da aka zo da shi don a ɗora shi akan wani abun da ba nashi ba, wadda sai dai ya cutu da abin ba ya amfanu da shi ba. Menene aka zo da shi na ilimi wadda zai amfana? Jama'a mun fahimta? Makaranta ce aka buɗe, duk ɗalibin da zai shiga makarantar ya sa gajeren wando, ya aski gemu. Me alakan a koya mai karatu da gajeren wando? To ka gane gajeren wandon wata tarbiyya ake so a baka, sai ka aski gemun ka gane wata tarbiyya ake so a baka. Amma ta nesa ko ta kusa ba alakan aske gemu da aiki, ba alakan gemu da karatu. Yarinya ba za ta shiga makarantar ba sai ta saka skirt, ta cire hijabi. Me alakar karatu da hijabi ko skirt? Babu. To wannan cire hijabin ka gano wata tarbiyya ake so a ba ma 'ya'yanka, ba maganan karatu ba ne. In maganan karatu ne, wacce ta shiga da hijabi da wacce ta shiga da skirt, sai mai skirt din tafi ganewa akan mai hijabi? Jama'a mun fahimta? To sai ka gane a matsayinka wannan doka da aka sa me amfaninta. To sai ka gane 'ya'yanka ake so a mamaya, wani tunani ake so a ba ma 'ya'yanka, ba irin tunanin addininka ba, ba irin tunani na al'adarka na iyayenka da kakanninka ba. Jama'a mun fahimta? To dole musulmi ya zama yana rayuwa bisa basira. Duk abin da aka zo da shi, kar kawai duk abin da aka kawo maka karɓa ka fara amfani da shi. Ka tsaya ka yi nazari, me ribar da take ciki, me faɗuwan da yake ciki. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam.
Malam, musulunci ya
Allahu akbar, Allahu akbar.
Abin da ya sa ne wannan magana ma, wannan abu da yake faruwa a Nijar.